Yanzu bari in gaya muku wani abu. Wallahi kuna gani kaman wasa ne. Wannan abin kwana bai kai sati ba, amma har yanzu damuna yake. Wallahi har yanzu da nake muku magana nan damuna yake. Kun san abin da ya faru? Wata ne mijinta ya aure ta, ya kai ta Sokoto. Sai suka yi makota. In ana wani labarin zaki ɗauka ƙarya ne. Wallahi mata, mu tsare mutuncin mazajenmu. Ki tsara auren ki fa. Ke shi namiji fa ba ruwan ki fa, ba fa dangin ubanki ba ne balle na uwarki fa. Wallahi ku kama kanku fa, ku kama kanku fa. Shi namiji fa ba shi da abun mamaki a rayuwa. Ba shi da abun mamaki a rayuwa fa. Muna ganewa? Ƙawa ce kusa da gidansu, ta zo ta yi ƙawa shekarar su 5 suna gawance. Duk abin da za ta yi na kirki sai ta ce mata, ke da Allah ki dinga ja masa aji, ke ko kin zuba sai ki zo barbarbar in kin gan shi namiji ana ja mishi aji da Allah, ta hana ta. Ke ki ɗauka abin kullum 24/7 ƙawan nan nan. Ke ƙawa bata taimake ki da abin kirki ba, ki amfani. An aure ta shekara 17, ga yaranta ga shirme, ta ce babanta da mamanta sun rabu, saboda haka wani tarbiyyan babu a kwakwalwanta. Sai mijin ya zo ya ce mata zai aure. Ta ce bata damu ba, ya siya mata abubuwa, ya siya mata abubuwa, bata damu ba. Ana nan da yana ta lallaba ta, yana ta lallaba ta. Ashe lallabawan ya san me zan yi. Ta ce wallahi ko a unguwa bata ji labari ba, ko irin gulman unguwan nan bata ji ba. Da aka tashi kawo kishi aka zo kawai sai ta ga kawantan nan kud da kud. Wallahi sai ga kawar da wawanci ita kuma abin da ya dame ni kenan. Sai ta tashi sai ta doka yaji, sai ta tafi gidan kawan mamanta a can wani gari. Ran da ta gaya min na fara mata faɗa, nace ai to sun ciki da yaƙi, an ciki da yaƙi. Idan ku zauna mana ku gwara aure ne ai, kya bar mata gida ki doko yaji ki zo kina hauka ne. Ran da na ce mata ta ce za ta koma, wallahi da ki kira sai ya ce na sake ki saki uku. Wallahi ya ce ya sake ta saki uku. Ku duba irin wannan masifa. Waye sake ba ke kika yi sake ba? Ke kika yi sake. Da an kawo ta din sai ki daure, ki kukan ki a daki ki daure ku ci gaba. Ku ci gaba. Yanzu ya kan auro kawarki ya sake ki saki uku. Tsakani da Allah, ko da auren halacci aka yi da ciwo, ko ba ka ba ne? To ke yanzu da kika ji yi ƙoƙari ki gyara naki. A takalmi ba za ki gyara, sai ki ce wai kishiyarki ta cika iya yi, tana iya yi, tana iya yi, ke me kike yi a wurin? Sannan sai styles ɗin kitso is important. Styles ɗin kitso ma da kike yi dole ki tambaye shi wani iri yake so. Kin san kitso da zai mishi, kitso da zai, idan kika ga ba mai magana ba ne, ran da kika kitso kika buɗe dan kwale ce kai ni wannan wani irin kitso ne, to baya so. Idan mai magana ne zai ce a wannan kitson yaki, wani ba zai faɗa faɗa ba, ko kin yi ba zai faɗa ba. Wata kuma tana da wayo, mai gida ne baka ga kitso na ba ne? Eh yayi kyau. Ki riga faɗa kullum. In ma ba zai faɗa ba ki ce mai gida baka ga kitso na ba ne, na yi kitso baka ga lalle na ba ne. Ki faɗa mana. Ha? Za ki zauna ne kawai ki gamsa kullum sai ya faɗa. Idan ba zai faɗa ba ki nuna masa kin je kitso mana. In shi ya baki kuɗin ya ga kitson. Muna ganewa? A gyara. Sannan abin nan duka ba zai tabbata ba, ba za ki samu riban auren ba, ba za ki taɓa samun ci gaba a auren ba sai kin riƙe addininki. Duk wannan abin da na faɗa, idan kina son Allah ya dafa miki, ya sa miki hannu a cikin al'amarinki, ki zauna lafiya da mijinki da aurenki, sai ki riƙe Allah, kin bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matukar a cikin al'amarinki babu Allah, matuƙar babu Allah, to ba za ki iya riƙe mijin ba ma. Riƙen Allah, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yasa zai sa miki haƙuri, ya sa miki juriya, ya sa miki bin aurenki. Mun gane wannan? To matuƙar babu wannan to akwai matsala. Kin gane ko baki gane ba? Allah ne zai sa miki ki ji a zuciyar kina son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah zai ce ki yi ki yi, ya ce ki bari ki bari. Mun gane? An kira sallah, kin sallah kan lokaci. Hijabin ki in zaki fita kan lokaci. Inda mijinki ya ce ki je nan zaki je ki dawo. Zaki sani zaki fita ko da gidanku ne zaki tambaya. Ba za ki je kina yin abin da zaki saba wa Allah ba a cikin aurenki. Ba za ki bi bokaye ba, ba za ki bi yan tsubbu ba, ba za ki bi matsafa ba, ba za ki zo kina maɗigo ba, ba za ki zo kina biye-biyen maza ba. Duk wannan zaki tsara mutunci ki, zaki ji tsoron Allah cikin aurenki. Idan kika yi wannan, kina karatun Alkur'ani, kina azkaranki, ki gani kina kallon TV, kin san me kike kallo a TV, ba abin da zai bata miki wayanki, kin san me kike ji a wayanki, kin tsare territory ki, Allah zai tare ki. Allah ya gaya mana inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko? Mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah zai tsaya mana. Amma kar ki ga kaman ko Allah baya karɓan addu'o'i, wallahi Allah yana karɓa. Sai dai wata rana in kika shiga gonan Allah subhanahu wataala, fita kuma ya miki wahala. Muna ganewa? Sannan girmama miji da bashi matsayinsa.
Ya zama dole mijinki ba ɗanki ba ne, ko da kin girme shi a shekaru, shi sunan shi mijinki. Kuma da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne, maza su ne sama da mata, bai ce shekaru kaza, maza kawai Allah ya ce. Matukar namiji ya balaga yana sama da ke. Ba fa shekarun namiji ake dubawa ba. Ba kwa wani mata da ake wub da mazan nan, kuna gani ana wub ba? Ba na wub ba? Ki je ki ga tana Tukur ko a garin na ko da na sani yaro ne ya aure wata mata. Babba ne, ina ruwan shi da shekarunta? Babu ruwan shi da shekarunta, ba shekaru ya aura ba, mata ya aura. Mata ya aura. Ke ne kike waje kike bibiyan gulma, kike waje kike cewa a'a to yanzu ita wannan ɗan yaron ta aure, ke ke ganin shi yaro, ita miji take kallon shi. Ki ta gulman ki kina ganin shi yaro, ita miji take kallo, sai ta samu aljanna ta barki da gulman ki kina ta fama a wurin. Ta yi aurenta ta tafi. Mun gane wannan? Musamman muke faɗa abin da musulunci bai haramta ba, bai haramta ba. Ta yi aurenta, ya riƙe ta da mutunci da kima da daraja, ta samu aljanna ta barki ke mai neman class, kina neman wanda ya girme ki, kina nan ga wanda yake neman kina ganin shi yaro, yaro ne, amma kuma ta yi aurenta ta tafi ta barki ke. Kuma tana masa biyayya, ba ta ina ma za ki tuna shekarun ki kina auren namiji, ina shekaru? Ba mu ne muke yi ba, zai aure ta, kai bazawara ne, me zai yi da bazawara? Ya je kuma ya auro yarinyar ya kawo kuma ta zo ta cika ni yanku. Yarki kuma ta zo ita ma an jima ja koya ta bazauran a zo wutar su ma su faɗa haka, ke ma kike faɗa ma wasu ai. Mun gane wannan? Sannan mu zamanto mai wadatar, masu wadatar zuci. Mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu, mu gode wa Allah yanayin da muke ciki, mu sani cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Muna ganewa? Ina gani kaman mun kai bai ba. Muna ganewa? Idan akwai masu tambaya sai su yi tambaya. Wannan shine darasin da na zo mana da shi yau, da za ki taimaki kanki, ki kuma taimaki 'ya'yanki, kuma ki kula wajen sanin tattauna magana kafin ki. Ba kowane magana ba ne ake faɗa a gaban namiji. Ba kowane magana ba ne ake faɗan shi a gaban namiji. Muna ganewa? Ba kowane magana ba ne. Kar ki zo kina nan kina ɗinka breziyan ki da allura da zare, ki zo ki sake nono fata ta wai ana zafi. Breziyan ba kyan gani, ya ga breziyan hankalin shi na tashi kamar zai amai. Ba ka muke yi ba? Wai ana zafi, kin sake jiki, ki nema dan shimi mana mai portable, mai dan attractive ki sa mana. Wata brazier ta sai an dinka, a je a sake dinka, sake dinka, ba za ta iya ɗaukar kuɗi ta sai sabon brazier ba.